أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, 17 da watan Sha'aban, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 27 da watan biyu, watan Fabrairu, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a wannan ranar ta Talata, a wannan lokacin tsakanin sallar magariba zuwa sallar isha'i, a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a cikin wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar. Wanda yau za mu tashi darasi na 94, darasi na 106 80 da goma sha huɗu a cikin wannan surar mai tarin alkhairi da fawaid da durus, Suratul Baqara. A satin da ya gabata mun so mu fassara aya ta 284 kuma ba mu ida ba, wanda kuma yau da yardar Allah subhanahu wataala za mu ciki ayan kuma sai da mun to cikamakin tafsiri na shi wannan shekarar da yardar Allah subhanahu wataala. Muna fata wa Allah subhanahu wataala da ya sanya alkhairi da albarka a rayuwarmu, ya kuma gafarta mana kurakuranmu. Alaran mu mimita lillahi ma fis samawati wa ma fil ard.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. والله على كل شيء قدير.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, na Allah ne duk abun da ke cikin sammai guda bakwai, da ma abun da yake cikin ƙasa guda bakwai. Wa'innan abun dukkaninsu halitta ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne wanda ya samar da su tun ba su, shi ne wanda yake arzikta su, shi yake jujjuya lamurransu a rayuwa don maslaha ta duniyarsu da addininsu. Haka sun zamanto bayu da kuma kayan mallaka na Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin dukkanin wannan halittun ba wata halitta kwara ɗaya da take amfanin kanta ko kuma cutar da kanta a rayuwa. Ba wanda lokacin mutuwa sai yake a hannunsa, kuma babu wanda rayuwarsa ke a hannunsa, sannan kuma babu wanda yake iya yin abin da ba Allah ba ne ya tsara. Shine ma'anar lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Sai ce wa in tubdu ma fi anfusikum, idan kuka dinga ɓoye kuka bayyanar da abin da ke cikin rayukanku na waswasi da mun karanta cewa suka ce wa in tubdu ma fi anfusikum Ai na shaidu da aka yi a tare da ku, aw tukhfuhu, ko kuma ka ɓoye wannan abun, ku bayyanar ko ku ɓoye, to yuhasibukum bihi Allah, Ubangiji zai muku hisabi bisa wannan al'amari. Abinda alzuciya take boyewa, malai suka ce ya kashe kashi haka. Abu na farin, zuciya tana ɓoye abin da ba gaskiya ba, kuma zuciya tana ɓoye abin da yake gaskiya. Sannan kuma zuciyar tana ɓoye ɓoye, shi yasa Allah subhanahu wataala ya zamanto muttali'un alal dhama'ir, mai leko a cikin zuciyoyin bayin Allah subhanahu wataala. Bisa wannan ne alkiyama dukkanin zukata, to sai Allah ya bayyana abin da ke cikin sa. Allah ya ce wa husila ma fi sudur. Ubangiji ya ce wa husila ma fi sudur, za a fito da abin da ke cikin kiraza, abin da ka ɓoye a zuciyarka Allah zai fitar da shi, sai dai kuma Allah ba zai kama ka bisa abin da ka ɓoye wanda baya da kyawu. To sai Allah ce yuhasibukum bihi Allah. Muna akan wannan gabar, Allah zai muku hisabi bisa wannan abin. Muka ce me ma'anar hisabi? Malami suka ce shi hisabi a yaren Larabci shine al'add, kilgo. A ce hasaba bi ma'ana adda, ya kilga abu. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala cewa li ta'lamu adada sinina wal hisab, dan kusan watan kwanakin shekaru da kuma kilgo, ku iya kilgo. Ina fatar mun fahimta. Amma a shari'a suka ce shi hisabi shine tsaidawar da Allah zai yi wa bayu akan ayyukan da suka aikata a gidan duniya, ko ya zamanto waɗannan ayyukan na alkhairi, ko waɗannan ayyukan su zamanto na sharri ne, ko abun ya kasance abu ne wanda ka furta sa a bakinka, ko kuma a'a abu ne wanda ka aikata da gaɓe. Fayyace wannan al'amarin Allah ya yi dalla dalla a auna maka wannan abun shine hisabi. To shi hisabin nan wanda zai jibinta lamarin bayinsa wajen hisabi shine Allah subhanahu wataala. Ba wani wanda zai yi hisabi wa bayin Allah in ba Allah ba ne. Manzon Allah bai da damar yin hisabi, ba wani mala'ika da yake yin hisabi, ba wani duk matsayinsa a wajen Allah da za a bashi damar ya wa bayu hisabi. Shi Allah shine wanda yake jibintar hisabin bayunsa. Shi sa Allah ya ce yuhasibukum bihi Allah, Ubangiji zai muku hisabi da shi. Kaga ashe a siyakar wannan ayar Allah ya nuna mana cewa wanda yake yin hisabin fa shi kadai ne Allah subhanahu wataala. Yuhasibukum bihi Allah, sai zaman to kum kinnan maf'ulun bihi ce, Allahu shine fa'ilun muqakhkharun, fa'ilu lafz jalala mu'akhkhar, sai aka jinkirta sa, sai aka kawo maf'ulun bihi a harko. Yuhasibukum bihi Allah, Allah shine wanda yake wa bayunsa hisabi. To hisabi inji malu suka ce a ran tashin kiyama hisabi na cikin ababe guda uku ne. Akwai hisabi akan abin da aka rubuta na ayyukan bayin Allah nagartattu, aikin da ka aiwata a duniya, aikin ƙwarai. To wannan aikin in aka je kiyama za a auna maka shi don a baka ladar abin da ka aiwata. Duk abin da kai na alkhairi, aikin da'a wa Allah subhanahu wataala, to Allah zai maka hisabi, zai kirge maka wannan ladar, a auna aikin sai a baka lada marmakon wannan aikin da kai, ai maka hisabi akai. Allah ya samu dace. Hisabi na biyu shi da abin da aka rubuta wa mutum ɓangare na biyu na zinibansa da kuma abin da ka aiwatar na sabo, shi ma Allah zai kirge wannan abun gaba ɗaya. Idan aka kare sai Allah ya ce wa nad'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tudlamu nafsun shay'a.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا.
Allah ce za mu ɗora ma'auni na gaskiya a ranar tashin alkiyama. Akwai abin da ake cewa mizani, abin da Allah yake auna aikin bayunsa da shi, wanda za a ɗauko aikin lada a ɗora, a ɗauko aikin zunubi a ɗora, sai a ga yaunin kowanne daga ciki. Allah ya sanya mu dace. To ɓangare na uku da za a wa mutum hisabi a kansa shine ɓangare na ni'imomin da Allah ya maka duka, wallahi sai an kirge su. Duk wata ni'ima da kake tunanin ni'ima ce, wadda ka sani da ma wadda baka sani ba, wannan ni'imar Allah ya rubuce ta, kuma sai Allah ya maka hisabi akan ta. Jama'a mun fahimta? Wallahi alazim ba wata ni'ima a rayuwa da Allah zai wa dan annabi Adam sai Allah ya tambaye sa akai. Mu doka tun daga ni'ima ta Ta lafiya, sai Allah ya tambaye ka lafiyarka baki ɗaya. Lokacin da kake da lafiya, wani abu ka gabatar wa rayuwarka don ya amfani lafiyarka a gobe alkiyama? Wadata, kuɗi, arziki, kuɗi da Allah ya baka, ni'ima ce ko ba ni'ima bace? Ni'ima ne. To mi kai da wannan ni'imar? Sai kawo Allah bayani. Ilimi ni'ima ce, haka ne? To sai Allah ya tambaye duk wani mai ilimi. Ilimin kuma kaka ce dole sai na addini fa, hatta ilimin rayuwa na neman duniya sai Allah ya tambaye ka shi. Ka iya aiki, sana'a kaza ta hannu, wace hidima kawa addinin Allah da wannan ilimin? Mutum nawa suka fa'idantu musulmi da wannan ilimin naka da Allah ya baka? A'a, ni'ima ce, sai Allah ya tambaye kowa akan ni'imar wannan diyar. Mata ni'ima ce, sai Allah ya tambaye kowa da wannan ni'imar. Hatta wannan iskan da muke shaka ni'ima ce, wallahi sai Allah ya tambaye mu akan sa. Shi yasa Allah yake cewa za a tambaye kowa akan ni'imar da Allah subhanahu wataala ya masa a suratul Takathur, a ƙarshen surar: thumma latus'alunna yawma idin.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Allah ce thumma latus'alunna, sannan kuma za a tambaye ku, yawma idin, a wannan ranar. Kaga latus'alunna, za a tambaye ku. Sai Allah bai faɗi ba waye zai tambayar, saboda kowa san waye zai tambaya. Allah shine wanda zai tambaya. Sai ce latus'alunna. Wallahi idan kaga a larabci, inji malaman lugha suka ce lamun ta zo farko, lamun kuma nunu tawkili ta zo a farko, to wannan ka kaddara mata wallahi latus'alunna, ka kaddara rantsuwa a baya. Rantsuwa ne guda uku, tawkidi ne guda uku: ga wawul qasami, ga lamut tawkid, sannan kuma ga nunun tawkid ta zo a ƙarshe. Allah ce latus'alunna, wallahi sai an tambaye ku, yawma idin, a wannan wuni, ranar tashin alkiyama. Allah ce anin na'im, akan duk wata ni'ima da Allah ya maka a rayuwa, duk wata ni'ima da Allah ya maka a rayuwa. Kai hatta ka kwanta saman matala ka ji daɗin wannan matalar, wallahi sai Allah ya maka tambaya akai. Ka ci abinci, nama kaji, ka sha ji, wannan abincin sai Allah ya tambaye ka. Yasa magabata, Allah ya ƙara musu yarda, su idan Allah ya musu wata ni'ima a rayuwa, to suna amfani da wannan ni'imar wajen godewa Allah subhanahu wataala, ta hanyar da sun yi wani abu na rayuwa, to za su biye ma wannan abun ne da ibada. Shi yasa ya kaga manzon Allah ya karantar da mu duk abin da za mu yi, zaka ci abinci ka ce bismillah, ka kare ka ce alhamdulillah. Kaga godiya ce kai wa Allah da baki. To ana buƙatar kuma kai wani abu na alkhairi wa kanka da wannan abincin da ka ci. Magabata sai su tashi zuwa sallah. Wani daga cikin magabata in ya ci sallah yake yi, wani kuma istighfari yake, wani zai ɗauko Qur'ani ya karanta, wani takara zai zauna yayi, wani kowa da irin abin da zashi da aikin alkhairi. To amma mun yanzu ya muke? Idan muka ci muka kwashi, lokacin ne fitina take, Allah ya kare mu. To hisabi na uku jama'a, ɓangare na uku shine ɓangaren ni'imar da duk Allah ya mutum a rayuwa. Allah subhanahu wataala ya datar da mu a rayuwa. Shi yasa Allah yana faɗa a cikin Alqur'ani a zalzala, Allah ta faman ya'mal
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Ubangiji cewa faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, duk wanda ya aiwatar da aikin alkhairi daidai ƙwarar azzarra, idan aka tashi alkiyama Allah ce yarahu, zaka gansa, wannan abun ba zai ɓoye ba. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, kuma duk wanda ya aiwatar da aiki na sharri daidai ƙwarar azzarra, Allah ce wallahi sai ya gansa. To akwai ka'ida da Allah yake bi wanda Qur'ani ya karantar da mu, da Allah yake wa bayinsa hisabi akan su. Akwai wasu qawaid, wasu reglement wanda shi Allah ya tsara wa kansa kakin yayi hisabi. Wa'annan matakan Allah yana taka su, Allah yana bin wa'annan matakin da ya bayinsa hisabi. Mataki na farin, jama'a mu sani fa, Ubangi subhanahu wataala da zai wa dukkanin halittunsa azaba, to wannan fa cikin adalci ne na Allah, ba zalunci ba ne Allah ya musu. Da Allah zai wa dukkanin bayunsa azaba, to ababi ne na insafi na Allah subhanahu wataala, ba zalunci ba Allah yayi. Saboda me? Saboda dukkanin halittu bayu ne na Allah subhanahu wataala, kuma mallakin Allah ne. Sannan kuma shi a ka'ida ta mulki ya ga ce wannan wane ya mallaki abu, to.
To kana da damar ka juya abin yadda kaga dama. Yanzu idan aka ce wannan jika 5 taka ce a aljihunka, dan Allah idan kaga mai tsire zaka ci ko ba zaka ci ba? Akwai wani sai ce ba zaka ci ba? Eh, idan ka tashi shan ji zaka sha ko ba zaka sha ba? Akwai wanda zai ce ba zaka sha ba? Idan ka ce zaka kashe ta gaba ɗaya, akwai wanda sai ya hana ka, saboda mallakin ka ne. To haka shi ma Allah subhanahu wataala da zai wa dukkanin bayunsa azaba, wallahi ba zalintar su ba Allah yayi, insafi Allah yayi musu. Jama'a mun fahimta? To ka'ida ta farin da Allah yake bi wajen yin hisabi, kala ta farin Allah adili ne, yana adalci. Allah yana hukunci wa bayunsa da adalci, yana cika musu ladar su cikakkiya, ba wanda Allah zai rage ma wani abu, ba wanda Allah zai rage ma wani abu a kiyama. Duk abin da kake tsammanin ka aiwatar, to wannan abun in aka je gaban Allah zaka same sa. Ai da wannan ne kafirai idan Allah ya ba su littafin aikin su a du'a da suka aiwatar a duniya, bayan sun karanta sai ce mali hadal kitabu la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Allah ya ce wa wajadu ma amilu
قالوا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
wa wajadu wala yadhlimu rabbuka. Kafirai idan Allah ya ba su littafin aikin su suka karanta, suka irin abun da suka aiwatar wanda su abun su ba su ɗauke shi a matsayin laifi ba, sai su dinga tambayar wai mali hadal kitab, shi me ya samu wannan littafin nawa, wani irin littafi ne wannan, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, ƙaramin laifi da babba duka baya bari sai ya kawo sa. Allah ce wa wajadu ma amilu hadira, kowanne zai tarar da abun da ya aiwatar a duniya. Allah ya ce hadiran, a halarce, ga aikin an zo maka da shi. Sai Allah ce wala yadhlimu rabbuka ahada, ba wanda Allah zai zalunta a rayuwa. To abu na farin, Allah yana adalci, ba wanda Allah zai zalunta. Wallahi muji da kyau, hatta ɗan wuta da za a sanya wuta, kafin ɗan wuta ya shiga cikin jahannama sai ya tabbatar Allah ya kai adalci. Jama'a mun fahimta? Ɗan wuta kafin ya shiga wutar jahannama yana tabbatar wa Allah cewa Allah ka yi adalci, na cancanta shiga jahannaman ne fa. Ba zai shiga wani cikin ya bata rai ba ai masa adalci, a'a, an yi masa adalcin kai shi wuta shine adalci a rayuwarsa. To Allah yake cewa wa allaysa lil insani illa ma sa'a
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى
wa anna sa'yahu thumma yujzahu.
ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Allah ce wa allaysa lil insani illa ma sa'a. Dan annabi Adam a alkiyama baya da abun, ba zai tarar da komi ba sai abun da ya aiwatar. Idan ka je alkiyama ka tarar tirin lada, Allah ya ce kayi ne ba wani ba ne ya maka ba, aikin da ka aiwatar ne. Wa anna sa'yahu sawfa yura, abunda duka aiwatar a gidan duniya, Allah ce tabbas za a nuna maka abun, Allah zai nuna maka shi. Sai Allah ce thumma yujzahu aljaza'u aljazaa al-awfa, sannan kuma Allah subhanahu wataala watan ya sakan kama bayi akan abu suka aikata sakamako cikakke, ba wanda za a zalunta a gidan alkiyama. Abu na biyu, kaida ta biyu, bayan kowa ya tabbatar Allah zai adalci, to Allah subhanahu wataala zai baiwa al'umma dama kowa ya dubi irin abin da ya aiwatar na ayyuka a gidan duniya. Za a ba kowa dama ya dubi abin da ya aiwatar a gidan duniya. Dan kada ka je ka ce ba naka aikin ba ne ba. Kusa dan annabi Adam, wa kana al-insanu aktharu shay'in jadala. Dan annabi Adam akwai rikici inji Allah. To gudun kad aje a tura mutun jahannama ya ce Allah ni ban yi ba, to kafin ayi hisabin sai an nuna wa mutum aikin da ya aiwatar. Qur'ani ya tabbatar da wannan a Ali Imran ayat 30, Allah ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرة وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا.
Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wallahu ra'ufun bil ibad. Allah ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma 'amilat min khairin muhdara, ranar da kowace al'umma za ta tarar da abunda ta aiwatar na alkhairi, Allah ya ce muhdaran, a halarce an kamata abun, wama amilat min su'in muhdaran, shi ma zaka kaddara masa muhdaran. An shahin muhdaran ne saboda Qur'ani yafi kowanne zance balaga, ba a buƙatar takriri, amma gun maluman lugha sai ka kaddara wama amilat min su'in muhdara, da kuma abunda ta aiwatar na mummuna na sabon Allah, shi ma gashi an kawo, ga sallarka an kawo, ga azuminka an kawo, ga zakkarka an kawo, a ɗaya kuma ɓangaren ga abin da ka aiwatar na sabon Allah, gigar ka gata duka an kawo, zalunci ka gashi an ka, duk abin da mutum an yi aiwatar Allah ce gashi na an kawo. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, wanda ya aiwatar da mummuna idan ya ga tirin zunubinsa, Allah ce zai yi burin ina ma a ce akwai wata tazara mai tsawo tsakaninsa da abin da ya aiwatar. Sai Allah ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah yana tsoratar da ku kansa ne, yana muku karatu ne don ku shiga cikin tetayin kawunan ku, ku gyara ayyukan ku tun gabanin lokacin yayi. Sai Allah ce wallahu ra'ufun bil ibad, amma ku sani tabbas Allah subhanahu wataala mai tausayi ne wa bayinsa. Allah ka tausaya muna, Allah ka tausaya muna. Haka kaida ta biyu, kowa sai ya ga abin da ya aiwatar kafin ai masa hisabi. Kaida ta uku da Allah yake bi wajen hisabi shine Allah yana lillinka hasanat, ladar da ka ai, abin da ka aiwatar na lada, Allah ba zai baka lada ɗaya ba, ladar linka ta ake yi, amma idan ka aiwatar da zunubi, zunubi ɗaya za a baka. Kadi fa idan mutum yayi aikin alkhairi sai Allah ya linka maka lada, idan kai zunubi sai a baka zunubi ɗaya. Qur'ani ma ya tabbatar da wannan, An'am aya 160, Allah yake cewa man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha.
جاء بالحسنة فله
Falahu ashru amsalha.
جاء بالحسنة فله
Ashru amsalha.
فله عشر أمثالها، ومن بالسيئة فلا يجزى
Jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha
فلا يجزى إلا مثلها
wa hum la yuzlamun. Allah ya ce man jaa bil hasana, duk wanda aka waye gari a kiyama ya zo da kyakkyawa, ya zo da aikin alkhairi, Allah ce falahu ashru amsalha, za a bashi kwatankwacin ta guda 10 na kyakkyawa. Idan ka zo da lada aikin alkhairi ɗaya, misalin ka ciyar da mutum guda, an ba lada ɗaya kenan ko misali ko, to sai Allah ya ce wannan ciyar da kai za a linka maka ne, za a linka maka so 10. Kayi sadaka so 10, ka karanta Qur'ani so 10, kayi manzo Allah salati so 10, kayi istighfari so 10, kayi tasbihi so 10, kayi ziyara so 10, ka je makabarta so 10, duk abin da kai na alkhairi in aka ce kayi kaza to linka maka ake yi so 10 inji Allah. Sai ce wa man jaa bis sayyi'a, amma wanda ya zo da mummuna ka aiwatar da sabo, Allah ce fala yujza illa mithlaha, ba za a sakanka maka ba sai kwatankwacinta. Zunubi kai to zunubi ɗaya za a baka. Jama'a mun fahimta? Sai Allah ce wahum la yuzlamun, ba wanda Allah zai zalunta, ba wanda Allah zai zalunta. Allah ya dace da mu. Daga kaida ta uku, Allah yana lillinka lada da wanda ya aiwatar da kyakkyawa kafin a yi masa hisabi. Abu na uku, duk wanda ya yi zunubi a duniya ya tuba, idan aka je kiyama gabanin a yi masa hisabi, wannan zunubin Allah yana masa ya maka zunubin sai a baka ladarsa. Ba ka tuba, to sai Allah ya canza maka wannan abin sai zaman to lada gare ka. Ubangiji yake faɗa a cikin Alqur'ani mai girma a Suratul Furqan, Allah yake cewa walladina la yad'una ma Allah ilahan akhar
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر
wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allah wala yaqtuluna an-nafsa allati
ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون
wala yaznuna ومن يفعل ذلك
ومن يفعل ذلك يلقى أثاما له العذاب يوم
يضاعف له العذاب.
Wa yakhludu fihi
ويخلد فيه مهانا.
Illa man taba.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Fa ulaika yubaddilu Allahu Wa kana Allahu ghafurur rahim. Allah ya ce wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar. Na daga cikin sifar bayin Allah nagartatu, Allah ce ba sa kiran wani ubangiji wanda ba Allah ba. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Ba sa kashe rayuwar da Allah bai ce a kashe ta ba sai da gaskiya. Wala yaznun, kuma ba sa yin zina. Sai Allah ce wa may yaf'al dhalika, duk wanda ya aiwatar da wannan laifin guda uku, yalqa athama, zai taru, zai haɗu da tilin zunubi a gobe kiyama. Sai Allah ce yudha'afu lahu al'azab, za a lillinka masa azaba yawmal qiyama, a wunin alqiyama, wa yakhludu fihi muhana, kuma zai tabbata a cikin jahannama yana walakantacce. Sai Allah ce illa man taba, amma duk banda wanda ya tuba, wa amana, kuma yayi imani, wa amila amalan salihan, bayan da yayi zina, yayi kashe rai, yayi shirka, sai daga baya gano kuskurensa, ya tuba, ya gyara, ya aikata nagartaccen aiki. Allah ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Ire-iren wa'annan mutanen ne Allah ke juya zunubin su, sai Allah ya maida shi lada. Laifi ne suka aiwatar, sun tuba, sai Allah ya yafe, sai a tara wannan laifin, kuma sai Allah ya ba su lada kwatankwacin wannan laifin da suka tuba akai. Allah ce wa kana Allahu ghafurur rahim. Tabbas Allah subhanahu wataala mai gafara ne, Allah ka gafarta muna. Kaida ta biyar jama'a da Allah yake bi kafin ayo bayin sai yayi ba bayu hisabi, shine Allah yana karkare ƙananan zinubai da duk wanda ya bar alkaba'ira a duniya. Idan aka tashi kiyama, akwai laifin da Allah bai tambayar ka shi saboda dalilin akwai abin da ka bari a duniya. Idan mutum ya bar babban zunubi alkaba'ira, to ƙanarmin laifi Allah na yahe masa shi. A Qur'ani a Nisa'i Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Allah ce in tajtanibu, in shartiyya ce tufidu shart, in tajtanibu, in har kuka bar, kuka nisanci kaba'ira ma tunhauna an, manya manyan zunuban da Allah ya ce ku bari, irin sata, irin shirka, irin sihiri, irin zina, irin kazafi wa mata, irin cin dukiyar marayu, irin barcin dukiyar riba, duk ka bari. Allah ce to nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu karkare muku ƙananan zunubin da kuka aiwatar. Duk abin da yake ƙaramin zunubi ne feti a farli ko, to Allah ce za mu yahe maka shi. A ƙarshe sai ce wa nudkhilakum mudkhalan kabira karima, musu Allah muke da aljanna ko, Allah ce to kuma mun shigar da ku aljanna, Allah ya datar da mu. Jama'a mun fahimta? Daka wannan tun kafin ayi hisabi ba ne wa, kafin ayi hisabi sai Allah ya ce wane da wane laifi kaza da kaza mun yahe maka, dalili ka nisanci alkaba'ira a duniya. Allah ya samu wani lafiya. Ƙa'ida ta shidda shine kafin ayi wa mutum hisabi ko a halin hisabi, to Allah yana tsaye da shaidu wa bayinsa. Ana wa bayu, ana kawo shaidu, saboda dan annabi Adam zai yi musun abin da ya aiwatar. Dan annabi Adam yana zai yi musun abin da ya aiwatar. To shi yasa Allah subhanahu wataala zai kawo shaidu. Ya tabbata a hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabin Allah annabi Nuh za a kira sa da shi da al'ummarsa, za a masa hisabi. Allah zai kira annabinsa annabi Nuh, Allah ya kira annabi da al'ummarsa, a tambayi al'ummar su ce ai su ba wani wa'azi da aka yi musu, malam Jabir ce ba wani wa'azi da aka yi musu. Sai Allah ya ce wa annabi Nuhu, ka ji abin da suka ce ba kai wa'azi ba. Sai Allah ya ce ni annabi ya ce wa Allah, Allah yana da shaidu. Sai ya ce waye shaidunka? Sai ya ce al'ummar annabi Muhammad. Sai Allah ya gayyato al'ummar manzon Allah su zo. Annabi Nuhu yayi wa'azi ko bai wa'azi ba? Ce ba shakka tabbas a Qur'ani da mu dai mun karanta, Allah ce inna arsalna nuhan ila qaumihi.
أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Su ce ma Allah, Allah mun karanta a Qur'ani Allah ya ce inna arsalna nuhan ila qaumihi, musu Allah mun aiko annabi Nuhu zuwa ga mutanansa, An anzir qaumaka, kawa mutananka gargaɗi, min qabli an ya'tiyahum azabun alim, tun gabanin azaba ta wani wuni mai raɗi ta zo musu. To a ƙarshe kaga wannan an kashe du akai ko? To wannan Allah ya tabbatar da wannan cewa za a kawo shaidu. Ana hali Allah yake cewa wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim wa ji'na bika shahidan ala haula. Allah ce wa yawma nab'athu fi kulli umma, a ranar da musu Allah za mu tayar cikin kowace al'umma shahidan alaihim, wanda zai ba da shaida wa kan wa al'ummar. Cikin kowace al'umma sai an samu wanda zai tsayu yayi shaida akai, ya ce tabbas Allah abu kaza ya faru. To kuma ko san akwai ta shaida fa da gabobin mutum za su yi a gaban Allah subhanahu wataala. Shi kuma wannan in an zo mutum hisabi shi kadai, to sai Allah in yayi musu, sai Allah ya sanya gabobin su yi magana. Baki sai Allah ya like sa, yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim
يوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Allah ya ce yawma nakhtimu ala afwahihim, a wannan rana Allah ya ce za mu rihe wa bakunan su, ba wanda zai magana da baki. Wa tukallimuna aydihim, Allah ya ce hannaye su za su yi muna magana, hannaye su za su yi muna magana, hannun mutum zai wa Allah bayani. Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, kuma hanna kafafunsu su ba da shaidar abin suka aiwatar a gidan duniya. Allah ya dacar da mu. Ba shi ba, ƙasar da muka yi rayuwa a kanta za ta yi bayani malam. Wannan ƙasar da muke takawa, wallahi duk inda kake zuwa a gaban Allah sai ta wa Allah bayani. Ubangiji ke cewa idza zulzilatil ardu zilzalaha
إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها قال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها.
wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu yawma bi anna rabbaka yawma idhi yasduru an-nasu.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Na'am. Allah ce wa akhrajatil ardu athqalaha, ƙasa za ta fitar da abin da ke cikin ta na yauni. Wa qala al insanu ma laha, kafiri sai ya ce wa ƙasar me ya same ta, muna zama lafiya. Yawma idin tuhaddithu akhbaraha, Allah ce a wannan ranar ƙasa za ta wa mutum, za ta yi wa Allah bayani. Tuhaddithu akhbaraha, duk abin da aka aiwatar akan ta sai ta ba da labari. Wallahi alazim, duk inda aka tsaya aka buga ganga, aka yi orkes, aka yi shen, aka yi rawa, in aka je kiyama sai ta zo duk ta filme, ta yi filme kin kowa, duk wani dan iska da wata iska ta ɗauke sa wallahi. Sai a zo ta wa Allah bayani da suwani da suwani da suwani ne an kare. In wa'azi ne kuma ta ɗauki duka, ta ɗauki foton da suwani da suwani da suwani da suwani ne. Tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha, saboda ubangijin ka tane yi mata umarnin ta faɗi wannan abu kuma dole ta faɗa. Allah ya dacar da mu. To Allah yake cewa za mu fitar musu da wanda za su shaida a kansu, da wanda za su yi shaida a kansu. To jama'a sai ɓangare na uku, shine ɓangaren sifar hisabi. Malai suka ce shi hisabi kashi biyu ne a inin alkiyama. Arama hisabi kashi biyu ne, Qur'ani ya tabbatar da wannan. Akwai alhisabul yasir kuma akwai alhisabul asir. Akwai hisabi mai sauƙi kuma akwai hisabi mai tsanani. Ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah yana roƙon Allah yana cewa Allahumma hasibni hisaban yasira, ya Allah kai min hisabi hisabi mai sauƙi. Malam in har annabin Allah zai roƙi Allah ya masa hisabi hisabi mai sauƙi, wanda Allah ya ce inna fatahna laka fatahan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, duk abin da ya aiwatar na dalilin an gafarta masa. Amma kuma ga annabin Allah yana roƙon Allah Allah ya masa hisabi mai sauƙi. Ai ka san ni da kai ake karantarwa mu riƙe addu'ar mu dinga yi. Haka ne? Ni da kai aka ce mu riƙe mu tayi, ya Allah ka mana hisabi hisabi mai sauƙi.
Alqur'ani ya tabbatar da wannan. Allah ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi
فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا.
fa sawfa yuhasabu wa yanqalibu ila Wa amma man utiya kitabahu
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا.
fa sawfa wa yasla Allah ce fa amma man
كان في أهله مسرورا.
Allah ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, amma kaga wanda yayi sa'a aka ba sa littafin aikin sa na duniya da hannun dama, to Allah ce fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, da sannu wannan za a yi masa hisabi mai sauƙi. Allah ka sanya muna ciki. Wa yanqalibu ila ahlihi masruran, zai juyo zuwa ga iyalinsa yana cikin farin ciki, yana jin daɗi. Wa yanqalibu ila ahlihi masrur. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi, amma kaga wanda aka bashi littafin aikinsa ta bayan bansa, fa sawfa yad'u thubura. Allah ce da sannu zai dinga cewa halaka. A wata aya Allah ce la tad'u al-yawma thuburan wahida.
لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Allah ya ce wa malakuci da shi la tad'u al-yawma thuburan wahida, ka dina kiran halakar guda ɗaya. Allah ce wad'u thuburan kathira, kira halakoki dan ka tabi. Allah ya kare mu. To muna roƙon Allah ya mana hisabi hisabi mai sauƙi. To ɓangare na biyu ɗan uwa, a bayan wannan farkon abin da za a fara ma kowa hisabi, abin da ni za a fara mai hisabi, arama shi ma za a fara tambaye shi wannan abun, malam Jabir ma kowannen mu shi za a fara tambaya, ita ce sallah. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu min amalihi yawm al-qiyamati as-salah. Farkon abin da Allah zai tambaye kowane mutum a inin alkiyama, namiji da mace, yaro da babba, wanda ya balaga, gaban Allah ita ce sallah. To kuma ba za a tambaye ka ba ne wai kai sallar fa, a'a. Idan aka ce sallah, iqamus sala, mutane dama sun doki cewa a ganka masallaci kana zuwa shine yin sallah, ba shi ba ne yin sallah. Ana buƙatar ne kai sallah bisa ilimi, ala basira, kai sallar nan yadda manzon Allah ya karantar, ka cika ruku'inta, ka cika sujudarta, duk wani rukunnan sallah ka kiyaye, kuma kayi da ikhlasi, to lokacin kai sallah. Jama'a mun fahimta? To farkon abin da za a tambaye mutum ita ce sallah. Idan sallar nan ta gyaru, annabin Allah ce to mutum ya dace kuma ya ci riba. Amma daga lokacin da aka zo bincika sallar ba ta yi kyau ba, annabi ce faqad khaba wa khasira, ya tabe kuma ya hasara. Sauran ayyukan ma duka ba za a kalla ba, wata umararka da wani aikin hajji ka duk Allah ba zai kalla ba. Daga lokacin da sallar mutum ba ta yi kyau ba, to ba ruwan Allah da azuminka da sallar da duk wani abu da za ka yi. Ita ce farkon abin da za a fara bincikar mutum akai. Allah ya samu wani lafiya. Amma farkon abin da Allah zai ɗauki mataki ayi hukunci akai, ayi qada'i, shine abin da shafi sha'anin jini. Awwalu ma yuqda yawm al-qiyamati fi ad-dima'i, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Farkon abin da za a fara qada'i, ayi hukunci akai, ba bincike ba, ayi hukunci akai, shine kan sha'anin jini. Duk wanda ka zubda jininsa, to idan ka je kiyama zai zo da wannan jinin ya ce ma Allah ka tambayi wane mi na aiwatar ya kashe ni. Duk wanda aka kashe a duniya ba bisa ka'ida ba, idan aka tashi alkiyama zai tsaya gaban Allah ya ce wa Allah a tambaya min wanda ya kashe ni, mi ne masa ya kashe ni. Jama'a mun fahimta? To kuma yanzu bayan an zo da wa'annan ababen, ko to hisabi kuma zai wakana. Hisabi zai wakana. To ya za a yi mutum hisabi? Shine hisabi Allah ya raba mutane ɓangare, in aka yi musu hisabi ɓangare uku ko zuwa hisabi. Akwai wanda su farkon ma Allah zai musu hisabi, ba abin da za a tambaye su, kusan ba abin da Allah zai ce da su, ba a tambayar su komi, ba wani tambaya da za a yi musu, balantana a auna ayyukansu, a bincike su. Ya ce za a hisabi, za a bincike abin da suka aiwatar, to su ba ma za a kalla ba. Kawai suna zuwa Allah zai ce da su mala'iku ko raka su zuwa aljanna. Allah ka sanya wana ciki.
Ka tsaya gaban Allah, mala ai rikicin tsayuwar gaban Allah yafi hisabin musibar. Tsayuwa gaban Allah, ka tsaya gaban Allah yafi hisabin matsala. Ga ka ga Allah, wallahi abin yafi hisabi musiba. To su suna zuwa gaban Allah, Allah zai ce da su mala'iku a rakan ya su zuwa aljanna. Ya tabbata a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa a cikin al'ummata, inji annabin Allah, ya ce akwai mutum 70,000, mutum ɗaya bayan ɗaya har 70,000 za su shiga aljanna bi ghairi hisabin wala azabin. Za a sa su aljanna ba wani abu da za a tambaye su, ba a tambaye su ba sallah, azumi, zakka, duka ba za a tambaye su ba. Kawai suna zuwa za a rakanya su ne zuwa aljanna, kuma ba wata azaba da za a yi musu. Sai manzon Allah ya tashi shi cikin gida, hankalin sahabbai ya tashi, suna ƙoƙarin su san su waye waɗannan mutanen. Wasu suka ce wala Allah yaran da aka haifa cikin musulunci ne, wasu suka ce a'a, as-sabiquna fil islam, wanda suka rage kowa shiga musulunci. Wasu suka ce a'a, kowa da kana shi ra'ayi. Sai manzon Allah ya sowar su a cikin gida, sai ya fito, sai ya tambaye su, wai me kuke tattaunawa akai? Suka ce manzon Allah, hankalinmu ya tafi nesa, bayanin mutum 70,000 kin nan da za su shiga aljanna bi ghairi hisabin wala azabin. Yace a su ne waɗanda ba sa canfi, ba sa bokanci, ba sa yi kuma ba sa sanya ai musu, kuma sun dogara da Allah subhanahu wataala. Nan take sai Ukasha bin Muhsin, wani sahabi ana ce masa Ukashatu bin Muhsin, ya tashi ce ya annabin Allah, ud'u Allah an yaj'alani minhum. Annabin Allah, roƙa min Allah ni ma na zamanto cikin waɗannan mutanen. Annabi ya ce anta minhum, Ukasha ka shiga cikin su. Ukasha kai ba haka zaka shiga aljanna, ba tambayar da za a yi maka, ba wani azaba da za a roƙa ka zuwa aljanna kawai. Jin wannan sai wani ya tashi ya ce ya manzo Allah, ni ma a roƙa. Annabi ya ce sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya riga ka. Suka ce hikimar da yasa manzon Allah ya tsida akan Ukasha, saboda kadi wanda bai cancanta ba ya tashi ya ce annabi ni ma a roƙa bai, annabi ce bai ce baka cancanta ba, sai abu ya zama to damuwa gare sa. To sai manzon Allah ya liƙe annabi. Kuma saboda Allah in aka raba kujerun mu yi kaka, in aka raba kujerun kaga akwai baya, akwai ɗan baya ko, sai manzon Allah ya liƙe. Haka wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Bangare na biyu jama'a, wanda za a yi wa hisabi su ne wanda za a yi musu hisabi, sannan kuma Allah ya sanya su aljanna, za a yi musu bincike. Su ne mafiya yawan musulmai masu imani. Mutum ya zo ya yi aikin alkhairi, amma kuma akwai wasu kurakurai da ai ya aiwatar, akwai wasu abubuwa da ya aikata. To bayan Allah ya yafe masa duk abin da ya aikata, ko kuma bayan an kai shi wuta an yi masa azaba daidai aikin da ya aikata a duniya, to sai a yi masa wanka a cikin wasu ruwa da ake cewa ma'ul hayat, sai a kai sa kuma gidan aljanna. Sai ɓangare na uku, su ne wanda za a bijiro da ayyukansu keke da keke, Allah zai bincika aikin su kafin kenan. Wannan hisabin shine musibar keke da keke, kuma ƙarshen za su wanye a cikin wutar jahannama ne, Allah ya kare mu. To bayan an ƙare hisabi jama'a malam, bayan an ƙare, to kuma Allah zai ba da damar duk wanda ka zalunta ya zo ya bayani gaban Allah. Yanzu an ƙare hisabi tsakaninka da Allah, ko in Allah ya tambaye ka tsakaninka da shi aka ida, to wanda duk ka zalunta a duniya zai zo ne gaban Allah ya ce Allah yana da magana, ce an baka dama yau babu wani abuka, ba wani abuka gaban Allah. Wani president da tribunal wallahi ya tashi daga aiki, wani ba wani minister kin justice, ita kanta justice ta shiga cikin halin haula'i wallahi. Dan duk sai Allah ya binciko su wallahi, duk wani juju a duniya sai ai mai hisabi, sabon hisabi tun daga ran da ka shiga cikin justice har da ka bar ta, sai Allah ya tattaro wannan keskin nan sai an bincike shi wallahi. Ba wani juju da zai kitare gaban Allah. To wanda ka zalunta zai zo gaban Allah subhanahu wataala ya ce wa Allah ni ai min kaza. Annabi ya ce wa sahabbansa atadruna manil muflis, kusan waye al muflis? Suka ce man la dirhama lahu wala dinar, wanda bai da ko dala shine muflis. A'a, al muflis min ummati man ya'ti bi salatin wa zakatin wa kaza wa kaza. Shi da wanda zai zo cikin al'umma ta gashi yayi sallah, yayi azumi, yayi nafila, yayi qiyamul layl, yayi kaza, duk ayyukan alkhairi ya aiwatar, amma kuma ya zagi wancan, ya hagarari wancan, Ya ci dukiyar wancan, yayi wancan kaza. To wanda ka zalunta sai zo gaban Allah ya ce, ya Allah, ni fa wani kallon banza yayin a duniya, ba abin da ne masa. Kallon banza in kai mutum, wallahi sai Allah maka hisabi da shi. Kallon banza. Sai a ɗauke to sai a dibi lada, sai a auna wannan kallon da kai na banza, sai a dibi lada daidai shi, sai a ba a bai mutum a ce to kai. Wani yanzu kai ce Allah ni ma ai na cika mai canji a duniya kuma ya san na ƙara ne ko bai mai ba. Sai Allah ina buƙatar a bani kayana, sai a auna nawa ne, to sai a ɗauki ladar. A ƙarshe haka za a dinga raba ladar, sai an waye gari da lada ko ɗaya. Sai wasu su zo su ce ma Allah mu ma fa ya mana kaza, yayi kaza, yayi kaza. Sai Allah ya ce eh haka ne yayi, to kuma bai da lada. Sai ya ce ma Allah ai akwai zunubin da muka aiwatar, Allah a rage mana kaya, a auna daidai zaluncin da ya mana sai a bashi. Sai haka za a ɗauko zunubin wanda yayi zunubi a daidaita shi da abin da ka aiwatar masa a duniya na zalunci, sai a jibga wa mutum. A ƙarshe mazalunci sai a tura shi jahannama. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, Allah ya samu wani lafiya. To shine Allah yake cewa lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Allah zai muku hisabi akan sa. Allah ya mana hisabi, hisabi mai sauƙi. To hisabi mai sauƙi malam shine ka zo gaban Allah, inji manzon Allah. Daman duk in aka tashi kiyama ba wani mutum face sai ya zo gaban Allah sun yi magana da Allah, laysa bainahu wa bainahu tarjaman, ba mai maka taradir. Allah zai yi magana ka ji abin da Allah ya ce kuma ka maida ma Allah. To hisabi mai sauƙi shine Allah ya zo da kai gabansa, sai Allah ya ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, sai ka ce ba Allah eh haka ne Allah nayi. Sai Allah ya ce a duniya aikin ba wanda ya san kayi, na gafarta maka, je aljanna. Shine hisaban yasira fa malam. Abinda kai ba wanda ya sani a duniya, Allah ya koyi abin ba wanda ya sani. Amma idan ka je gaban Allah sai Allah ya ce maka kai, sai Allah haka ne, sai Allah ya ce je an gafarta maka, je aljanna. Allah kai mana hisabi, hisaban yasira. Wannan shine hisaban yasira. Allah ya samu wani lafiya. Sai Allah ya ce wa fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Allah yana gafarta mu wanda ya ga dama, kuma yana mu wanda ya ga dama azaba. Ganin daman Allah ne ya gafarta mu wanda yake so, haka ganin damar Allah ne Allah ya ba wanda ya ga dama azaba. To malamai suka ce akwai hanyoyi da Allah yake gafarta wa, dalilan da ke sa Allah ya gafarta wa mutum. Akwai wasu abubuwa in mutum na aikata su malam, to Allah na yahe mutum a duniya. Duk abin da ka aiwatar in kai daga cikin wa'annan ababen, Allah yana gafarta wa mutum. Daga cikin inji malamai suka ce al-istighfaru min adh-dhunubi, roƙon Allah gafara, kai aiki na laifi ka roƙi Allah gafara na daga cikin abin da ke sanya Allah ya gafarta maka. Qur'ani ya tabbatar da wannan, hadisan manzon Allah sun tabbatar. Aya ɗaya zan ka aran ba su karanta ba. Allah ce wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah wastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Sai ce ulaika jazaahum maghfiratun min rabbihim wa jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Allah ce wallazina idza fa'alu fahisha, wal suka idan suka aikata mummunan abu alfasha, aw zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kawunan su, zakaru Allah, sai su ambaci Allah subhanahu wataala, su tuna Allah cewa Allah ya buƙaci bi su wannan abun, wastaghfaru li dhunubihim, su roki ne, fastaghfaru li dhunubihim, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi Allah ya gafarta musu. Sai Allah ce wai wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, a duniya akwai wanda ke gafarta zunubi wanda ba Allah ba? Babu shi. Sai Allah ce walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, kuma za su doge akan abin da suke aiwatarwa bana sabo. Abu na biyu jama'a da ke sanya Allah ya gafarta wa mutum shine kiyaye sallah guda biyar na farilla. Shugaban halitta Annabi Muhammad yake cewa ara'aytum law anna naharan bi babi ahlikum, ku bani labari da a ce akwai teku a ƙofar ɗaya daga cikin ku, bakin ƙofar ɗaya daga cikin ku, yagtasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat, da yake shiga cikin wannan tekun yayi wanka so biyar, hal yabqa min darbihi shay, shin akwai abin da zai saura na datti a jikinsa? Qalu suka ce la yabqa min darnihi shay'un, ba wani abin da zai saura na zanubinsa, na dauda a jikinsa. Qala fadhalika Mathlu salawati al-khams yamhu Allahu bihinna al-khataaya. Annabi haka salloli guda biyar da mutum yake yi a wuni, idan kana yin su bisa ilimi a lokaci, to Allah yana karkare maka zunubinka. Zunubin da duk kai tsakanin sallar magariba zuwa sallar isha, in bai kai kabira ba, in bai zan babban zunubi ba, idan ka zo sallar isha'i kana yin arwala ka wanke zunubin nan wallahi baki ɗaya. Duk abin da zaka yi in dai ƙaramin zunubi ne, kana yin sallah to an kare kawo ka tashi daga wannan aiki, ka tashi daga wannan zunubin. Abu na uku jama'a, daga cikin abin da ke sanya mutum ya samu dacewa da gafarar zunubin Allah, zunubi wajen Allah, shine yin addu'a bayan kiran sallah. Imam Muslim ya kai hadisi daga manzo Allah cewa man qala hina yasma'u al-mu'adhdhina, duk wanda yake fada lokacin da ya ji mai kiran sallah ya kare kiran sallah, ya ce ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabban wa bil islam dina wa bi Muhammadin rasulan wa bil islam dinan, ghufira lahu dhanbahu. Duk wanda kaje ya ji ladan ya kira sallah ya ce ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sai kace raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasula wa bil islam dina, annabin Allah ya ce zunubinka an gafarta maka, zunubinka an gafarta ma. Ina fatar mun fahimta. Abu na gaba daga cikin abin da ke sa Allah ya gafarta wa mutum zunubi ɗan uwa shine cika arwalla. Mutum ya zamanto yana cika arwalla. Kai arwalla da kyawu kuma ka je masallaci, ka kyautata arwalla ka je masallaci. Imam Muslim ya ka hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idza tawadda al-abdu al-muslim aw al-mu'min faghasala wajhahu kharaja min wajhihi kull khati'atin nadara ilayha bi'aynihi ma'a al-ma. Idan mai imani yayi arwalla, idan ka zo wanke huska, duk zunubin da kai ka gani kai a idanunka, duk abin da ka kalla da idan ka aka rubuta maka zunubi, in ka zo wajen arwalla kana wanke wannan gabar, wannan zunubin ya fita. Kana wanke hannu shi ma nashi ya fita, kana wanke kafafu shi ma nashi ya fita, kana kurkura baki, duk abin da kai shi ma ya tafi na zunubi. A gurguje ɗan uwa, daga cikin abin da ke sa Allah ya gafarta wa mutum zunubin sa shine akwai jin tsoron Allah subhanahu wataala. Ka kiyaye dokokin Allah, ka bar abin da Allah baya so. Allah yana cewa ya ayyuhallazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Ya ku bayin Allah, in kuka ji tsoron Allah subhanahu wataala, sai Allah ya sanya muku al-furqan, abin da ke rabe gaskiya da ƙarya, sannan kuma Allah subhanahu wataala watan ya karkare muku kurakuran kuma Allah ya gafarta muku. Ashe jin tsoron Allah yana sanya Allah ya gafarta wa dan annabi Adam. Sannan kuma jama'a, abu na gaba, addu'a. Mutun ya faɗi, akwai wata addu'a da manzon Allah ya karantar da mu, wani istighfari, duk laifinka Allah zai yahe maka. Annabi yake cewa man qala astaghfirullah astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Duk wanda ce astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi, maza ce ghufira lahu wa in kana farra min az-zahafi. Duk astaghfirullah alladhi la ilaha illa hu, bil wannan ruwayar Imam Tirmidhi ba ta da al-azim. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, hadisi na cikin Tirmidhi, hadisi na 3575. Duk wanda ce astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa, wanda ka al-azim, ruwayar Imam Muslim ce. Annabi ya ce duk wanda ya faɗi wannan, ghufira lahu, duk zunubinka an gafarta maka. Sai ce wa in farra min az-zahafi, koda ko an je wajen yaki ka tserike, to an yahe ma. Abu na bakwai ɗan uwa shine yin azkar, yin addu'a bayan sallah ta farilla. Annabi ya ce duk wanda ya ce man sabbaha fi duburi kulli salatin salasan wa salasina wa hamidallaha salasan wa salasina wa kabbara Allah salasan wa salasina fatilka 99 wa qala tamam al-mi'a la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ghufirat khatayahu wa in kanat mithla zabd bahrin. Yace duk wanda yayi tasbihi bayan sallar farilla, kace subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, in ka hada 33 ku so uku nawa kenan?
99, ɗari ba ɗaya, sai ka cire 100, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Manzon Allah ya ce duk zunubinka Allah ya gafarta maka koda ya kai yawan kumfan teku. Abu na takwas ɗan uwa, daga cikin abin da ke sanya Allah ya gafarta wa mutum, wato shine tashi cikin dare, qiyamul layli. Manzo Allah yake cewa alaikum bi qiyamil layli, ina horon ku dinga tashi cikin dare, ana raye dare, fa innahu da'abus salihin, tabbas dabi'a ce ta mutanen kirki, ba wanda ke tashi cikin dare sai mutanen kirki. Wa huwa qurbukum ila rabbikum wa mukaffiratun lis-sayyi'ati, yana karkara zunubi inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abana nawa kenan? Na tara, yiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, yiwa annabin Allah salati. Duk wanda ya riƙe wa manzon Allah salati yana yi, to ba shakka zai samu dacewa da gafara ta zunubansa. In kai wa manzon Allah salati, Allah zai maka salati 10, kuma za a yahi maka zunubinka. Kuma ku riƙe da kyau, yi wa manzon Allah salati yana maganin talauci, yana maganin damuwa. Wallahi alazim malam, yi wa manzon Allah salati, malamai sun tabbatar duk kuncin da kake ciki a rayuwa, baka jin daɗi a zuciyarka, ranka ya ɓace, in ka riƙe kana wa manzon Allah salati, sai Allah ya buɗe maka al'amarin rayuwarka. Abu na 10 da za mu rihe akan sa jama'a, akwai abin da ake cewa sayyidul istighfar. In ka riƙe to shi ba ma gafarar zanabi ba, in ka yi shi da sahi ka mutu, kakin dare ka zan dan aljanna. In cikin dare ka yi sa kuma ka mutu, ka mutu dan aljanna. Hadisi yana cikin Bukhari, hadisi na 6301. Annabin Allah yake cewa duk wanda ya ce Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Duk wanda ya faɗi wannan jumlar, wannan addu'ar da safe, annabi ya ce in ka mutu ka mutu dan aljanna, in ka faɗa da mareci kuma ka mutu ka mutu dan aljanna. To Allah yake cewa fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. Allah na gafarta mu wanda ya ga dama, kuma yin wanda ya ga dama azaba. Abin da ke sa yin Allah ya mutum azaba suna da yawa, amma mun yi bayanin gafarar Allah da ka za mu tsaya akai. Sai Allah ce wallahu ala kulli shay'in qadir. Tabbas Allah subhanahu wataala akan komi Allah mai iko ne, ba abin da ya gagari Allah subhanahu wataala. Babu wani abu da ya gagari Allah subhanahu wataala. In an ce qadirun, to shi Allah ba abin da ya gagare sa. Ina fatar mun fahimta. Allah qadir, wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan dukkanin komi. Amma duk mulkin ka akwai abin da yana gagarar ka a duniya, duk kuɗin ka akwai abin da zai gagare ka, duk karatun ka akwai abin da zai gagare ka. Amma shi Allah ba abin da yake gagararsa, dan komi mallaka ce ta Allah subhanahu wataala. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Kuma ƙarshen tafsirin kenan ko? Haka in Allah ya kaddara mana ya sa muna raye bayan Ramadana insha Allah, sai mu tashi da akan amanar rasuli kenan ko? Wannan shine darasi na 80 da 14, kusan shekara biyu kenan ana bakara kenan ko? Darasi mako 80 da 14 muka yi ana tafasara bakara. To Allah ya sanya alkhairi da albarka. Duk abin da muka karanta tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu, Allah ya ba mu ladarsa, kurakure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna sanar da ƴan uwa cewa wannan shine tafsirin ƙarshe na wannan shekara, sai bayan Ramadana in Allah ya kaddara. Da haka cikin Ramadana akwai tafsirin da mu gabatar a wannan masallacin na Darul Hadis insha Allah, daga 1 da watan Ramadan har zuwa 25 da watan Ramadan in Allah ya yarda, a duk rana ta azumin watan Ramadan. Sannan kuma karatukan ana iya kawo musu a wurare da dama na kafafen sadarwa, musamman gidan rediyon da muke yawan karatu a kai na Sarauniya FM, akwai Rahma FM, sannan kuma akwai Sunna TV da Albani TV insha Allah. Duka za a sanya tafsirin wannan shekarar a cikin wayannan kafafen in Allah ya yarda. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya dacar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala duk harafi da muka karanta Allah ya ba mu ladansa, kurakure kuma Allah shi yafe muna. Muna tawassuli da sunayen Allah Alhayyu Alqayyum, bukatunmu na alkhairi Allah ka biya muna.
Allah ka san buƙatar kowanne daga cikin mu, Allah ka biya muna. Muna wa aran mu addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi bisa dan ƙoƙari. Muna kai addu'a mu da godiya wa NS Media, kullun za su zo a haɗa kaya ayi karatu, Allah ya saka musu da alkhairi. Ƴan uwa suke ba mu haɗin kai wajen sauwa a ayi karatu, Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda ya gina wannan masallacin, Allah ya ci kansa ya gafarta masa, Allah ya sanya mu wani lafiya. Malamanmu Allah ya gafarta musu, iyayenmu Allah ka gafarta musu a rayuwa, Allah ka sanya aljanna ce mu kuma baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.